Kwanan nan ba da jimawa ba, Nigerian Navy su ne suka je har Gambia suka tabbatar da demokradiyya. Sojojinmu ne da jiragen mu aka yi amfani da su aka je, ana kiran operation ɗin Operation Safe Domain. Daga shekaru 70 da suka wuce zuwa yanzu, Nigerian Navy sun ƙirƙiri jirage nasu na kansu wanda muke amfani da su kuma muke alfahari da su, wanda suna aiki a cikin teku har yanzu, kamar su Nigerian Navy Ship Karaduwa, su Nigerian Navy Ship Andoni, su Nigerian Navy Ship Tug Ugu da sauran makamantan haka. Kuma a yanzu din ma ana kan kirkiro waɗansu kamar guda uku. Mu muka kera su a wajen dockyard da take Port, I mean, take Lagos da kuma shipyard da ke Port Harcourt. Halin da ake ciki, an samu tsaro matuƙa a wajen can, saboda a kamar kasidu da suka buga na ƙasashen waje, mujallu da dama sun gwada mana cewa yanzu an fitar da Najeriya a cikin wannan list wanda ake cewa na ake samun ɓata gari a teku. Saboda a yanzu a halin da ake ciki, zan iya ce maka kusan kashi 95 cikin 100 na tsaro a wannan ruwa akwai shi. Amma mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kullum abin da ake ciki kenan, ana yawaita patrol a koda yaushe kuma dare ba rana. Muna da surveillance system inda muke ganin abin da yake faruwa a cikin ruwa, kamar Falcon Eye. In ka duba nan cikin ma naval headquarters akwai irin wannan, ana surveying, ana duddubawa a ga yadda ake gudanar da harkokin tafiye-tafiye a cikin ruwa. So ina tabbatar maka da cewa a yanzu wannan abun ya sauka sosai.
Na'am, to a waɗannan shekaru 70 da rundunar sojin ruwan Najeriya ta yi, yaya alaƙa ta yake da fararen hula a Najeriya?
To, muna da kyakkyawan alaƙa tare da su. Misali, kaga duk lokacin da za mu yi bikin cika shekara, duk shekara muna yin abin da muke kira medical rhapsody, muna yin abin da muke kira educational rhapsody. Waɗannan rhapsodies inda ake yi, ana zuwa ne a samu wato communities inda mutane suke, muke tare da su, mu gudanar da ayyukan ba da jin kai kyauta, mu ba 'yan makaranta littattafai na karatu, sannan mu gina boreholes. Kamar ma yanzu just last 2 week aka je Adamawa a Mayo Belwa, wanda cikin irin abubuwan da ake na jin kai aka yi renovating makaranta, aka kuma ba da kyaututtuka ga ɗalibai da sauransu. Muna da kyakkyawan alaƙa tare da farar hula da muke.
A yanzu da kuke wannan biki, me 'yan Najeriya ya kamata su yi tsammani daga rundunar ruwan Najeriya?
To, muna buƙatar 'yan Najeriya su ƙara ba mu haɗin kai kuma su ƙara ba mu goyon baya. Kuma muna son su yi alfahari da Nigerian Navy, saboda Nigerian Navy yanzu a cikin manya-manyan Navy da ke Afirka mu ne na ɗaya. Kuma za ku iya duba ku gani da kuma yadda muke tafiyar da al'amuranmu, yadda ake gudanar da mulki na wurin, yadda kuma muke tafiya muke taimakon other sister services a wajen operations. Za ka iya gane cewa a yanzu haka da muke magana da kai, Nigerian Navy tana ko'ina a inda ake operations a Nigeria. Kuma muna ba da gudunmuwar mu ƙwarai da gaske. Kwanan nan ba da jimawa ba, Nigerian Navy su ne suka je har Gambia suka tabbatar da demokradiyya. Sojojinmu ne da jiragen mu aka yi amfani da su aka je, ana kiran operation ɗin Operation Safe Domain. Wannan operation ya tabbatar da wato gudanar da demokradiyya a ƙasar Gambia ta zauna da gindinta ba tare da wata matsala ba. Mun wuce har sauran ƙasashe, kuma kwanan nan ɗin ma za su tafi abin da ake kira flag showing ƙasashe na yamma kamar Cote d'Ivoire.
RFI.